Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu a ko'ina da masu sauraron mu a ko'ina, bayan hutun rabin lokaci mun sake dawowa. Muna tare da ku ne a wannan babban tasha mai suna Alwisal, wadda muna bayani ne akan alwala wal bara. Ga wadda suke tare da mu tuntuni sun ji muna bayani ne akan zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina da irin kulle-kullen da suke yi wa Annabi sallallahu da musulmai a Madina, da ma kuma irin wanda muke kawa na misalai wadda ke faruwa a wannan zamani namu. Kuma duk muna mana bayani ne cewa duk abin da suka kulla, duk abin da suka turo, matuƙar mun dunkule mun zamanto abu guda, muna bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba tare da wato ainihin barin imaninmu ba, to Allah ta'ala zai mana magani. Amma matuƙar mun ki, to gaskiya abun sai abin da muke gani a yau. Allah ta'ala ya ba mu labarin irin shirye, wato irin mugun shiri da suke wa musulunci da musulmai. Allah ta'ala ya ce a wannan aya, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakizu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu law anantum qad badatil baghdha min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Allah ta'ala ya ce, ya ku masu imani, kar ku riƙi wato ainihin wa'yancan maƙiya a gare ku, ku riƙe su shine abokananku na kus da kus. Kar ku yi haka, kada ku yadda ku yi haka. Abokinka na kud da kus ya zamanto wadda ya san Allah, wadda yake bin Allah, wadda ke tsoron Allah, wadda ke tuna ma Allah, wadda komai nasa zai kawo Allah, zai ci abinci Allah, zai magana Allah, zai kwanta Allah, komai Allah. To wannan shine za ka riƙa. Amma wadda ya ce bai yarda da Allah ba, to kai hattara, kai hattara. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce min duni kuma da ba cikin ku suke ba, kar ka yadda. Su abin da suke so ku karkace, domin daman su ba sa son ku da alheri, ba sa so. Ƙiyayya da gaba ta riga ta tabbata daga kan bakunansu. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, daga zantukansu zaka gane cewa ba sa son ka, ba sa son ka, ba sa kuma wato yin kara. Kai ka san kara, su ba su santa ba. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, tunda ka ji lafuzan su ma babu mutunci, to abin da ke kirazan su a dunkule wadda kai ba za ka gani ba, wadda shi Allah ta'ala da ya sani ya gani shi ke baka labari, abin da suka ɓoye a cikin kirazansu akbar ya fi wadda ka gani a bakinsu. Qad bayyana lakumul ayati in kuntum taqilun. Allah ta'ala ce mun bayyana muku ayoyinmu ko kwa hankalta. Ashe mai hankali ya kamata ya gane cewa akwai buƙata babba na ya so dan uwansa musulmi, ya kuma bi dan uwansa musulmi a sannu wajen gyara shi, domin kare buɗe ƙofa ma Yahudawa su yi maku illa. Allah ta'ala ya ce walan tarza ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Kaga Allah ta'ala yana kwaban mu a nan akan alwala wal bara, yadda ake bin sau da kafa, yadda duk abin da suka yi shine daidai, duk abin da suka ce a yi shi za a yi. Allah yana kwaban mu daga wannan. Ya ce ba za su yadda da kai ba Yahudawa, ba za su yadda da kai ba Nasara, sai ka bi tafarkinsu. Ai yanzu ana cikin haka, ka ga matan musulmi, mace Aisha ko Fatima ko Zainab ko Maryam ko suna mai kama da haka, amma tana son gashinta irin na Yahudawa, tana son gashinta irin na Nasara, tana son fatanta irin na Yahudawa, tana son fatanta irin na Nasara, farcinta irin na Nasara, hancinta irin na Nasara, bakinta irin na Nasara, komai tana son ya zanto irin na Nasara. Kai har kwakwalwarta inda hali ta canza shi ta mai da shi irin ta mai da shi irin na Nasara. Yanzu an kai ga har turancinsu irin yadda suke yi shi ake zuwa a koyo. Ka ji ana ma turanci idigami kamar dole.
Saboda daidai sai an zamanto Yahudawa ƙarfi da yaji. Larabcin nan ko tunanin a neme shi ba a yi. Ƙur'anin nan a karanta shi ma ya gagara. Amma sai ka ga mutum yana wani tajwidi. Shi dole sai ya zamanto bai hude ko ba nasari. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ba za su yadda da ku ba sai kun bi tafarkin su komai nasu. Qul ga ya masu inna hudallahi huwal huda. Kai mai imani kace masu shiriya dai ita ce shiriya ta gaskiya ta bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min ilmi, in kuma bayan ilimi ya zo maka ka yadda ka bi tafarkin su, ka bi al'adunsu, ka bi maganganunsu, ka bi karantarwansu, ka bi komai nasu, to malaka min Allahi min waliyin wala nasir. Ba ka da wani taimako daga wajen Allah, ba ka da wani majibanci. Wannan shine shahidu wali. Babu mai kare ka, babu mai taimakon ka. In kana zaton yau ka tara duniya ne, to ai zaka mutu. In kana jin kai mai mulki ne, zaka bar mulkin. In kana jin ka tara aya ne, za ku rabu da ayan. In kana ji da lafiya ne, lafiyan zai zo ya kare domin ran ma ya fita ga baki. Kai ko me kake ji da shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ce a gaya maka ko ka yadda ko baka so ba, wannan shine haƙiƙanin gaskiya. Wannan shine abin da zai taimake ni, ya taimake ka, ya taimake mu gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya ce malaka minallahi min waliyyin wala nasir, babu shi. Domin ai inna ma waliyukumullah, to baka da wali takan Allah Tabaraka wa ta'ala, baka da taimako daga wajen Allah, baka da kariya daga wajen Allah, baka da ɗaukaka wajen Allah, baka da mutunci wajen Allah. Saboda haka mu yi hattara, mu yi hattara. Duk wannan bayanan ba muna yi ne wai dan wani ya je ya tsangwami wanda ba musulmi ba, ko dan ya je ya takale shi, ko dan ya je ya tsokane shi, ko dan ya je ya cuce shi, ko dan ya je ya walakanta shi. A'a, muna cewa ne kai ka tsayu akan naka. A fahimta da kyau, ka tsayu akan naka, kar ka bar naka, domin shi ba zai yarda da kai ba sai ka bar naka. Domin waɗansu idan suka ji bayani ba za su ji cikakke ba, sai su ɗauke shi rabi da rabi don su je su tada fitina. To ka fahimci wannan da kyau. Muna cewa lakum dinukum waliyad din. Ba mun ce ka je ka ɗauko shi da ƙarfi ka cusa shi a musulunci ba ne, ba mun ce haka ba ne. Ba mun ce ne ka je in ka gan shi a hanya ka doke shi ba. Ba mun ce ne in wani haƙƙinsa kana wajen ma'aikata shi kai ne babba shi ne a ƙasa ka cinye nasa ba. Ba haka muke nufi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara gaya mana irin makircinsu. Ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'ul ladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Maula, har yanzu ana kan bayani akan alwala wal bara, mai jibantan al'amura. Allah ta'ala ce ya ku masu imani, in kuka yadda ku biya ga wasu shashin kafirai to za su sa ku ridda, za su sa ku karkata ku bar kan daga-daganku na gaskiya, ku koma ku halaka, to sai ku yi hasara. To Allah shine mai jibanta al'amarin ku. Alwala, alwala shine Allah ta'ala ce bala a balillahu maulakum, lalle Allah ta'ala shine mai jibantan al'amarinku. Allah kaɗai shi zai ce ku yi, shi zai ce ku bari, shi zai ce ku tafi, ko zai ce ku, shi zai ku zauna, kar ku yi kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. Shi mai taimakon ku, shi ne mai baku umarni, shi ne gatan ku a duniya, shi ne gatan ku a lahira. Wa huwa khairun nasirin, kuma shi ne mafi alkhairin duk wani wanda zai taimake ka. Duk wani wanda zai taimake ba Allah ba, to wannan tabbatar maka wargi yake. In ya taimake ka, Allah ne kaddar zai taimake ka. Saboda haka babu wani taimako in ba daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi sa Allah ta'ala ke jan hankulan mu da wayannan ayoyi masu bayani ƙara. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u fariqan minal ladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Wannan aya tana da ban mamaki akan irin yanayi da ake ciki a yau. Ya ku masu imani, in kuka bi wasu shashi na wa'yanda aka ba ma littafi, to za su ridda da ku, za su sa ku koyi ridda bayan kuna da imani. Ashe kenan mutum yana barin musulunci bayan ya shige ta.
Yaruddunakum ba da imanikum, yaruddunakum ba da imanikum, za su sa ku yarda ku bar musulunci bayan da kuna da imani. To kaga wannan lamari ba na wasu ba ne. Sai Allah ta'ala yana mamaki, ya kuma kawo ayan ya ce wa kaifa takfurun, yaya za ka yi kafirce ma Allah bayan ka imani? Wa antum tutla alaikum ayatullah, bayan ana karanta muku wa'annan ayoyin kuna ji. Wa fiku rasulu, ga annabi sallallahu a tsakanin ku. Shi muka ce wannan bayanan sun zo a irin rayuwar da aka yi a Madina, wadda ake so mu yi koyi da irinta. Domin ya rayuwar da aka yi a Madina irinta ake so a ko'ina a duniyar musulmai a maimaita. Shi yasa ba maganin cewa kada wanda ba musulmi bai zauna tare da a'a, ai sun zauna da manzo sallallahu alaihi wasallam, ai mun ga yanda yi da su. Ka gani ko? Wa fi rasul. Sai Allah ta'ala ce wa man ya'tasim billahi, duk fa wanda ya riƙe Allah kankan, faqad hudiya, to wannan ya shirya ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki wadda yake shine mai kyakke, wanda shine kullum a sallah mu ce ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, sai mun faɗa a kullun sau 17 aƙalla. Sallan asuba raka'a biyu zaka faɗa, sallan azhar raka'a huɗu zaka faɗa, ka kana da shida. Sallan asar raka'a huɗu zaka faɗa, ka kana da 10. Sallan magariba zaka faɗa sau uku, ka kana da 13. Sallan isha zaka faɗa sau huɗu, kaga kana da 17 aƙalla. Duk lalacin musulmi zai wa'annan raka'o'i 17 a kullum yana cewa ihdinas siratal mustaqim. Wannan idan baka yi nafila kafin alfijir, bayan alfijir ta keto ba kenan, wanda za a baka ladan abin da ya fi duniya da abin da ke cikinta. Idan baka yi raka'a huɗu ba kafin azahar, idan baka yi raka'a biyu bayan azahar, idan baka yi ba kafin la'asar, idan baka yi raka'a biyu bayan magariba, idan baka yi raka'a biyu bayan sallan isha'i, wadda su ne rawatib na kullun da ake so kai, idan baka yi sallan walha ba, idan baka yi sallan dare ba, idan baka zanto cikin wanda duk lokacin da alkawaran su ya karye za su yi raka'a biyu ba, wa'annan kenan kana faɗin ihdinas siratal mustaqim babu iyaka a kullum bisa iyakar kawai sallan da kake. Saboda ƴan uwa masu girma, faqad hudiya ila siratin mustaqim, wadda duk ya tsare wannan, to wannan shine yake kan siratul mustaqim. Allah muke roƙa maɗaukakin sarki ya ɗora ni da ku gabaki ɗaya akan wannan hanya ta siratul mustaqim wanda muke ambatawa kullum a cikin sallan mu, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Wannan shine siratin bin alqur'ani, shine siratin bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata. Wannan shine daidai, domin addinin nan an saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ya karantar da sahabbansa wadda suka fi kowa son shi. Mu kuma aka ce mu bi waɗanda suka biyo su su bi, waɗanda suka bi su bi, waɗanda suka bi su mu ma mu bi, waɗanda suke ba mu su ma su bi, har a zo a sadu gobe kiyama duk baki ɗaya a taru ana cikin aljanna, ana darus salamu, ana salam. Saboda tun a duniya an bi tafarkin salam. Yan uwa masu girma, surar da ya faru a Madina akwai buƙatar mu dinga ɗauko su jifa-jifa muna bayanin su, musamman abin da ya shafi alwala walbara da so da ƙi, da so da ƙi. Mu jibanci waɗanda suke la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine karantarwan haƙiƙa na musulunci, haƙiƙa na musulunci, ba tare da gari ba, ba tare da ƙabila ba, ba tare da mai mulki ne ba, ba tare da talaka ne ba, ba tare da malami ne ba, ba tare da mai kuɗi ne ba, ba tare da ya shahara ba, ba tare da bai shahara ba. Dukkan wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah dole ne ka ba shi haƙƙin wannan kalma. Sahabbai sun yi haka. To shi sa duk wani sharri da za a ƙulla musu, duk wani wato ainihin kaidi da mugunta da ƙeta da ƙiyayya Da za a shirya musu, to gadon karyewa za ta yi. Wane ita ta tsaya ta gaban la ilaha illallah, an karya ta an gama. Wadda ta fita ma an karya. Saboda haka abinda muke buƙata mu a yau musulmai shine mu yi karatu, mu fahimci wannan kalma da kyau ta tauhidi da kyawun gaske. To sai kaga duk masu wannan kalmar Allah yana haɗe su, Allah yana haɗe su, zukatansu na haɗuwa. Wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah ta'ala ya ce da za ka ɗauki duniya ka ba mu kowannensu, ka san ɗan adam da son duniya. To da duniya aka ɗauka aka ba mutum ɗaya, ba a ce an ɗauki Benin an ba mutum ɗaya, ko an ɗauki Niger an ba mutum, ko Cameroon an ba mutum ɗaya, ko Ghana, ko Togo, ko America, ko Birtaniya, ko Pakistan, ko Uganda, ko Eritrea, ko Malaysia, ko duk wani gari. Ba a ana nufin in an ɗauki duniya gaba ɗaya aka ba mutum ɗaya, wannan ma aka ba shi, ba za ka haɗe zukatansu ba. Abin da zai haɗe zukatansu imani. Imani. Idan imani ya ratsa su, suka yi yan'uwantaka mai ƙarfi, fa'allafa baina qulubihim, sai Allah ya haɗe zukatansu. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Amma da duniya zaka ba su, ba za ka iya haɗe su ba. Walakin Allah allafa bainahum, amma Allah sai ya ga zukatansu, sai ya haɗe zukatan. Shi yasa har yanzu ba za ka ji wani abu, kana ganin ɗan uwanka musulmi daga nesa wanda ya shiga na musulunci da alamar musulunci a tare da shi, sai ka ji kawai kana son shi, saboda allafa baina qulubihim. Allah ta'ala shi yake haɗa zukata. Saboda haka muna bayani ne akan zamantakewa na Yahudawa. Yahudawa haka suke a kowane lokaci, haka suka buwayi annabawa, suka yaɗa fasadi. Ka san Annabi Musa ya sha wahala da mabiyansa, ya sha wahala. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhizuna huzwa qala a'udhu billahi an nakuna minal jahilin qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna dhalika faf'alu ma tumarun qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqi'un launuha tasurru an-nazir qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqarata tashabahu alayna. Haka Yahudawa suke, tambaya kan tambaya na rikici, na neman kar a zauna lafiya. An ce ku yanka sa, sun ce wani iri, ya ce ga ta nan, Allah ta'ala ya ce kaza ne ba kaza ne ba, suka ce me launinta, sun baya mana kai, suka ce gaya mana in Allah ya so zamu ba za. Mutane ne yan rigima, yan rikici. Wa idh qultum ya Musa lan nasbir ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum wa duribat alayhim adh-dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Wa'annan mutanen haka suke, ana saukar musu da abinci daga sama, tsuntsaye gasassu, tolo-tolo masu rai, fefesunsu duk komai na tsuntsaye masu fifike ake kakka musu cin da suka ga dama kawai su kawai ka zo ƙofar gidan kawai ka gyara zama kawai ka kwashi girki na tsuntsaye da kake so da nama da kake so ka koma gida. Suka ce Annabi Musa, kai mu fa mun so gajiya da wannan toye-toyen da ake aiko mana shi, muna son mai noma ne. Yahude. To shi sa ƴan uwa masu girma, kada mu yadda duk wani ci gaba da aka kawo ya rudar da mu akan imanin mu. Wallahi duk ci gaban da kake ciki a duniya, wata rana za a ce an neme ka an rasa ka a duniya, kana lahira. Wallahi in baka je da ci gaban lahira ba ka shiga uku. Allah ina roƙonka ka sanya ni da sauran 'yan uwana musulmai cikin waɗanda suke koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, masu jibantan juna, masu taimaka ma juna, masu son juna, masu wato ainihin fatan Allah Tabaraka wa ta'ala Ya sa mu cika da wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Insha Allah sai mun sake saduwa a wani shiri na gaba. Ina mana ban kwana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح